Ado Gwanja da Momee Gombe sun sa mutane a cikin ruɗani. Fitattun fuskoki a masana'antar Kannywood, Ado Gwanja da Momee Gombe, sun jefa mutane a cikin ruɗani bayan sun wallafa wasu hotuna waɗanda suka kama da hotunan kafin aure, wato pre-wedding pictures. A bisa al'adar wannan zamanin, duk lokacin da ake shirin yin aure, to ango da amaryan sukan ɗauki hotuna zafafa waɗanda ake kira pre-wedding pictures, wato da Hausa hotunan kafin aure, su kuma wallafa akan shafukansu na sadarwa. To kusan dai irin haka ne ya faru tsakanin jaruma Momee Gombe da kuma jarumi kuma mawaƙi Ado Isa Gwanja. To sai dai akan wannan akwai alamomin tambaya guda biyu. Alamar tambaya ta farko, duk lokacin da za a ɗauki hotunan kafin aure, to aƙalla akan ɗauki kamar guda biyar ko sama da haka. Amma su Ado Gwanja da Momee Gombe hotuna guda biyu kacal suka ɗauka, kuma hotuna guda biyun ne ƙwallin ƙwal suke ta kai kawo a shafukan sadarwa. Sai kuma alamar tambaya ta biyu, jarumai da mawaƙa a masana'antar Kannywood sun sha yin irin wannan abin, su shammaci mutane a ɗauka aure za su yi, sai kuma daga ƙarshe a ga ashe waƙa ce ko kuma fim. Kuma jarumai da mawaƙan suna yin amfani da wannan salo ne domin jan hankalin mutane, suna son hankalin mutane ya karkata akan wannan abu da suka wallafa. Kuma idan an tashi irin wannan wallafa ta jan hankali, to akan ɗauko abubuwan da faruwarsu zai yi wahala. Misali, sai kaga an ɗauko kamar Ali Nuhu da Mansura Isa an yi musu hotunan kafin aure, a kuma wallafa a kafafen sadarwa domin kowa ya san cewa abu ne mai kamar wuya a ce Ali Nuhu da Mansura Isa za su yi aure. Ko kuma a ɗauko kamar Hamisu Breaker da Nafisa Abdullahi, ko kuma Ali Jita da Fati Washa, da dai makamantan irin waɗannan haɗin waɗanda a zahirin gaskiya yiwuwarsu zai yi wahala. A lokutan baya idan za ku iya tunawa, an yi irin waɗannan hotunan da suka ɗauki hankalin mutane a masana'antar Kannywood ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wanda a lokacin kusan kowa ya tsammanin cewa aure za a yi, sai daga baya kuma aka ga ashe wani abin ne daban. Misali, an yi irin haka tsakanin Sani Danja da Maryam Yahaya, sannan kuma an yi tsakanin Ali Nuhu da wata baiwar Allah da ba a santa ba, da dai sauran makamantan irinsu da dama. To su ma dai waɗannan hotuna na Ado Gwanja da Momee Gombe, Ado Gwanjan ya wallafa akan shafukansa, ita ma Momi ta wallafa akan shafukanta. Sannan Hamisu Breaker da sauran jama'a sun wallafa akan shafukansu. Amma kuma idan kun lura za ku ga su da kansu masu wallafawar suka fallasa gaskiyar maganar. Da farko ga wallafar Official Kannywood wadda suka yi akan wannan al'amari na hotunan Momee Gombe da Ado Gwanja, inda suka ce, "Ku dakace mu, za mu ba da sanarwa nan gaba kaɗan, muna godiya da bibiya." Wannan kuma da kuke gani daga shafin Hamisu Breaker ne, wanda shi kuma ya ce, "Congratulations, kaga dai abu kamar da wasa, at Ado Gwanja at Momee Gombe." To jama'a, a daidai wannan gabar ina so ku lura da wani abu cewa dukkanin waɗannan mutane guda biyu, wato Momee Gombe da Ado Gwanja, cikakkun aminai ne a gurin Hamisu Breaker. Don haka in dai har auren ne da gaske, to abin da Hamisu Breaker zai rubuta ya fi haka. Sannan kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, bayan Hamisu Breaker ya yi waccan maganar cewa congratulations, kaga dai abu kamar da wasa, sai Ali Nuhu ya masa magana a ƙasa inda ya ce lokaci ne. Sannan Ali Nuhu ya sa ɗan aljannin na chatin mai ƙyalƙyale dariya. Sai shi kuma Hamisu Breaker ya ƙara yi wa Ali Nuhu magana a ƙasa inda ya ce, to dai kaga abu ya tabbata sa. To Malam Hamisu, wanne abu ne ya tabbata kenan? Waƙa ce ko kuma fim? Domin abubuwan da za mu tambaye ka kenan. To daga nan kuma sai muka leƙa shafin Momee Gombe inda muka tara ita ma dai ta yi wannan wallafar, ta kuma rubuta alhamdulillah, gashi nan kuma kamar yadda kuke gani daga shafin nata. Ita ma Momi Ali Nuhu ya yi magana a ƙasan wallafarta inda ya ce masha Allah, sai kuma ta kuma dawowa ta ce masa daɗi na. To Hajiya Momi, a nan ke kuma sai dai mu ce miki ai dama Allah abin godiya ne a koda yaushe. Shi ma Ado Gwanja mun shiga shafinsa sai muka tarar shi ma dai yayi wallafar ya kuma rubuta time, wato lokaci. To Ado Gwanja, ka ce lokaci, to me kake nufi kenan?
To kasancewar wasu sun yi zargin cewa hotunan na Momee Gombe da Ado Gwanja suna da alaƙa da fim ɗin Alaƙa na Ali Nuhu. Wato akwai abin da za a yi da hotunan a fim ɗin Alaƙa kamar yadda wasu suka yi tunani. Sannan kuma kamar yadda kuka gani, duk wanda ya wallafa hotunan Ali Nuhu yana yin magana a kai. Hakan ne ya sa muka ce to bari mu leƙa shafin na Ali Nuhu domin mu gani ko shi ma ya wallafa hotunan. Idan kuma ya wallafa, to me ya rubuta? To ga dai shafin Ali Nuhu kamar yadda kuke gani, babu wata wallafa da take da alaƙa da waɗancan hotuna na Momee Gombe da Ado Gwanja.